Idan ana biye da mu a shirin da ya gabata, mun tsaya daidai inda muke magana cewa aikin hajji ɗaya ne daga cikin ginshiƙai da tuwasu wanda addinin Musulunci ya ɗoro a kai. Ma'ana, wannan tuwasun da muka ambata guda biyar su ne waɗanda da su ne musuluncin mutum yake tsayawa tsam, wanda malamai ba su da saɓani akan wannan. Duka malaman Musulunci na da da na yanzu, na gabas da yamma, kudu da arewa, tun daga lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam har Allah jalla wa'ala ya naɗe ƙasarsa, sun yi ittifaƙi akan wannan. Malamai suka ce kuma an farlanta aikin hajji sau ɗaya ne a shekara, wanda wannan yana cikin manya-manyan hikimomi na Allah jalla wa'ala. Da Allah ya ga dama sai ya ce a duk shekara sai kai aikin hajji. To in aka ce kai aikin hajji a duk shekara, ya za ka iya yinsa? To amma Allah Maɗaukakin Sarki ya fi mu jin ƙan kawukanmu, ya fi mu tausayin kanmu, ya fi mu sanin wahalhalu da muka iya shiga a cikin rayuwa. Da haka sai ya sanya shi sau ɗaya a cikin rayuwa. Kenan duk aikin hajjin da mutum zai yi bayan hijjatul Islam, bayan hajji na sauke farali, to wannan tatawu'i ne. Da haka ba ma sabga bace wadda za a yi ta domin biki, ba ma sabga bace wadda za a yi ta domin a burge, amma ana so idan da halin da za a yi ta ɗin a yi ta yi, domin za mu ji daga cikin sirrikanta tana kankare zunubai, kuma sannan tana raba mutum da talauci da tsiya da fatara. Kamar yadda idan an sanya tsohon ƙarfe wanda ya yi tsatsa, ruwa ya taɓa shi a cikin wuta, a yayin da ake hura mai ziga-zigi, to za ka ga dattin ya tafi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: adimul hajja wal umra fa innahuma yanfiyani al-faqra wa dhunub kama yanfi an-nar khabath al-hadid, kama yanfi al-kir khabath al-hadid. Ku dawwama kuna yin aikin hajji da umra, domin suna kankare, suna fatattakar talauci da zunubai, kamar yadda ziga-zigi in an sa mai ƙarfe da ya tsatsaye datti yake mai da shi garai-garai, ya tafi da dattinsa da tsatsar da take ciki. Wasu daga cikin malamai suka ce an farlanta aikin hajji kafin hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai dai babban malamin Musulunci Alhafiz Ibnu Hajar, Allah ya ji kansa da rahma, ya ce wannan ƙauli ne shazi, ƙauli ne wanda ba shi da dalilai, malamai ba su ƙarfafe shi ba. Zance mafi rinjaye, wato an farlanta aikin hajji ne a shekara ta 6 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma malamai suna kafa hujja wurin farlanta aikin hajji da faɗin Allah da ya ce wa atimmul hajja wal umrata illa wa atimmul hajja wal umrata lillah, kuma ku kammala, ku karkare, ku cika aikin hajji da aikin umra saboda neman yardar Allah. Tare da cewa wasu suna ganin a'a, wannan ai ba tana yin umarni ba ne akan ai aikin hajji, tana umarni ne akan wajabcin kammala shi in an fara shi, ma'ana ta dullu ala ijabil itmam. To amma wasu daga cikin malamai suka ce itmamu ibtida ake nufi, cika farawa, cika mafari ake nufi, wallahu ta'ala alam. Kuma da wannan ayar ma sun tafi akan cewa ita ma umra wajiba ce. Kaga kenan mun samu abin nan guda biyu, hajji wajibi ne, umra ma wajibi ce. To ya kai wanda kake da dama, me dalilin ka na rashin yi? Yanzu kasuwancinka ya hana ka ka je ka sauke wannan farali, yanzu aikinka na ofis ya hana ka ka sauke wannan farali, yanzu tsoron mulkin ka kai ya salwanta ya hana ka ka sauke wannan farali. Lallai ya kamata musulmi ya mai da hankalinsa, ya ƙara tunani, ya yaukaka alaƙarsa da Ubangiji jalla wa'ala, ya tsaya da faralin da Allah jalla wa'ala ya ɗora masa, kada ya wasa da lahirarsa. Domin idan ka yi asarar lahirarka, to ko me ka samu a duniya ka yi asararsa. Allah jalla wa'ala ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa inna Allah ghaniyun 'anil alamin. Wannan ayar tana da jan hankali kuma tana ban tsoro. Allah ya farlanta wa mutane su nufi ai ɗakin Allah jalla wa'ala mai alfarma da yin aikin hajji, amma ga wanda ya sami iko. Sai Allah ya ce wanda ya kafirce Ya yi taurin kai, ya kauce, ya ƙi ya sadar da wannan umarni da na bayar, to ya sani Allah cikakken mawadaci ne ga barin talikai. La ilaha illallah. Ma'ana kamar Allah yana cewa ya kai wanda kake mawadaci, ya kai wanda kake da dama. Za mu zo mu fashin bakin me ake nufi da dama. Man istata'a ɗin nan, Annabi sallam ya ba da amsa, ya ce azzadu war rahila, guziri da abin hawa. Mana mutum yana da abin da zai ɗauke shi ya kai shi haccan ya je ya dawo, kuma yana da abin da zai bar wa iyali, sannan kuma ga abin hawa, to babu wani sauran uzuri. Allahumma sai dai uzuri na shari'a, rashin lafiya ko abin da ya kama da wannan, ko kuma a matsalan mace wadda mijinta ya hana ta, bisa wanda suke ganin cewa muharrami sharaɗi ne za'id, sharaɗi ne, wani daɗin sharaɗi ne na cewa ba za ta je ta yi aikin hajji ba sai da muharrami. Sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, kamar yadda hadisinsa ya zo a cikin Sahihain, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an gina musulunci akan tuwasu guda biyar. Buniyal islamu ala khams. Ya ce shaidawa babu wanda ya cancanta a ɗayan tashi da bauta sai Allah Maɗaukakin sarki, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, da tsaye da sallah, da ba da zakka, da azumin watan Ramadana, da kuma yin aikin hajji, da kuma yin azumin aikin hajji. To amma lafazin ya zo wal Hajj wa saumi Ramadan, wal Hajj wa saumi Ramadan. Kuma dukkaninmu masu kallo mun san hadisin Sayyidina Umar radiyallahu an, wannan hadisin na biyu a cikin Arba'un, wanda ya ce bainama nahnu julus inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam idh tala alaina rajul shadidu bayadi athiyab shadidu sawadi sha'r la yura alaihi atharu safar wala ya'rifuhu minna ahad hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana muna zaune a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wani mutum ya bayyana gare mu mai tsananin farin tufafi, mai tsananin baƙin gashi, babu alamun tafiya a tare da shi, kuma babu wani a cikinmu da ya san shi. Ma'anar wannan kalmomin shine ba ɗan gari ba ne. To idan ko ba ɗan gari ba ne, ya kamata a ga alamun tafiya. To ba a ga alamun tafiyar ba. Kayan safari ne sal, yake gwada cewa bai keto sahara ba, ballantana ya zama mai gizo mai ƙura ko kuma ya zamto ya yi datti. Sannan yana gwada tsananin tsaftarsa. Wannan ya kulle wa sahabbai kai, to wane ne wannan? Ce ba wanda ya san shi a cikinmu. Domin kamar yanzu a garuruwanmu akwai unguwanni da ƙauyuka, duk inda ka shiga in baƙo ne kai an sani, saboda kowa ya san kowa, tare da cewa Allah ya ba mu arziki na mutane, na ɗan adam, gashi masha Allah ana ta haihuwar ta yadda an yi yawa sosai. Amma duk da haka, duk inda mutum ya je, rukunin da ya sauka inda ba ɗan wannan rukunin ba ne, to ahalin wurin za su gane ba ɗan wurin ba ne. Idan ka bibi wannan hadisin har zuwa ƙarshe, ai za mu ga a ciki daga cikin tambayoyi mala'ika Jibril ya yi tambayoyi guda uku. Tambayar farko, akhbirni anil islam, ba ni labari game da musulunci. A wani lafazin ya ce mal islam ya Rasulallah, menene musulunci? Ya mai tambaya game da iman, akhbirni anil iman. Sannan kuma ya mai tambaya game da ihsan, akhbirni anil ihsan ko mal ihsan. Kuma ya mai tambaya akan yaushe za a tashi alkiyama, wanda ya ce mai mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Daga ciki da yayi mai tambaya akan musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya lissafo masa ginshiƙai guda biyar wanda muka ambace su a wancan hadisin na Sayyidina Abdullahi dan Umar wanda ya zo cikin Sahihain na buniyal islamu ala khams, wanda a ciki sai ya ce wa tahujjal baita in istata'ta ilaihi sabila, kuma ka je kai aikin hajji in ka samu hanya ko tafarki ko dama zuwa ga wannan ɗaki. Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara mu ya ce ayyuhan nas, ya ku taron mutane, inna Allah farada alaikumul hajja fa hujju, Allah ya wajabta muku yin aikin hajji, ku fita ku je ku yi aikin hajji.
Sai ɗaya daga cikin sahabbai da ake kiransa Al-Aqra ibn Habis radiyallahu an sai ya ce: "A fi kulli amin ya Rasulallah? Ya Rasulallah, duk shekara za mu je mu yi aikin hajji?" Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sau ɗaya ne. Ya zo da lafazin sai ya masa shiru. Da ya ƙara tambaya, ya ƙara tambaya, sai ya ce hajji sau ɗaya ne, wanda ya daɗa sama da ɗaya to ya yi taɗawu'i. A wani lafazin ya ce da na ce e, da ta wajaba a kanku, da ta wajaba kuma ba za ku iya ba, sau ɗaya ne za a yi aikin hajji. To ‘yan uwa masu albarka, ina son faɗi wata kalma guda ɗaya a ƙarshen wannan hadisin. Fuqaha'ul Islam, malaman fiqh, sun ƙaru junansu ilimi, suka ce hajji wajibi ne, to amma da garaje za a yi ko ku a'a mutum yana da yalwa? Misali, yanzu ina da cikakken kuɗin da zan biya na je aikin hajji, shin ya wajaba na je a wannan shekarar, ko ku a'a zan ce a'a, ina da wasu 'yan shugulgula, bari na bari sai nan da shekara 2 ko shekara 3? Da Imamu Abi Hanifa da Imamu Malik da Imamu Ahmad suka ce da garaje za a fita aje ai, saboda in ka jirkinta akwai rashin lafiya, akwai talauci, akwai mutuwa. Al'imamu Shafi'i shi kaɗai ne a cikinsu ya ce a'a, wajibi ne amma ba da garaje ba, za ka iya jirkintawa. Lokaci ya harare mu kuma ya yi halin nasa, nan zan dasa aya. A tara a sabon shiri, shiri na uku insha Allahu, zan ɗora daga inda na tsaya. Hada wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.